Bahaushe tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli taƙaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Asabar 18 ga watan Ramadan shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 7 ga watan Maris ɗin shekarar 2026 miladiya. Fatan mun waye gari lafiya. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da tura sabbin jakadu 65 na Najeriya zuwa ƙasashe daban-daban na duniya da kuma Majalisar Ɗinkin Duniya. Sanarwar da mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin yaɗa labarai da dabaru Bayo Onanuga ya fitar a ranar Juma'a ta bayyana cewa jakadun sun haɗa da ma'aikatan diflomasiyya 31 da kuma waɗanda ba ma'aikatan diflomasiyya ba 34. Jam'iyyar haɗaka ta ADC ta yi gargaɗin cewa fitar da sanarwar da gwamnatin tarayya ta yi na naɗin jakadu a ƙasashen ƙetare na iya jefa Najeriya cikin rashin tabbas a diflomasiyya a ƙasashen waje da kuma raunana ƙimar ƙasar a diflomasiyyar ƙasa da ƙasa. ADC ta bayyana cewa tura jakadun ƙasashen kafin samun amincewar ƙasashen da aka tura su ya karya ƙa'idojin diflomasiyya tare da ƙara nuna damuwa kan yadda gwamnati ke tafiyar da hulɗar ƙasashen waje a Najeriya a daidai lokacin da ƙasar ke buƙatar wakilci mai ƙarfi a faɗin duniya. Tsohon ministan sufuri Rotimi Amaechi ya yi kira ga jami'an tsaro da su gudanar da bincike tare da kama ɓata-garin da suka kai wa ayarin motocinsa hari tare da ƙona ofishin ADC da ke unguwar Obia a jihar Rivers. Amaechi ya bayyana hakan ne a ranar Juma'a bayan ɓata-garin sun tare ayarin motocinsa a lokacin da yake kan hanyarsa ta zuwa yin rijistar zama ɗan jam'iyyarsa ta ADC. Gwamnan jihar Ebonyi Francis Nwifuru ya baiwa jami'an tsaro umarnin gaggauta gudanar da bincike kan kisan basaraken gargajiya bayan masu garkuwa da mutane sun sace shi. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labaransa Monday Uzo ya fitar a ranar Juma'a, inda ya ce gwamnan ya kuma soke taron majalisar zartarwa da aka shirya gudanarwa, inda ya jagoranci 'yan majalisar zuwa fadar basaraken domin jajantawa. Masu garkuwar da suka sace basaraken gargajiya kuma mahaifin tsohon gwamnan jihar Ebonyi Kelechi Igwe, wato Francis Igwe, sun halaka shi. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Ebonyi Joshua Akande ya tabbatar da kisan basaraken, inda ya ce an halaka shi ne kwana guda bayan sace shi. Duka-duka taƙaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad Tayo nake cewa fatan za mu sha ruwa lafiya.